Musulmi, wannan ke nuna mana idan muna son mu samu matsayi da daraja a wajen Allah, to babu shakka mu yi ƙoƙarin kamantawa wajen tsoronsa. Ubangiji ta'ala ya ba da umarni wajaje daban-daban a cikin Alƙur'ani. Wani wuri ya yi bayanin cewa tsoron Allah sababi ne na samun arziki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. A wani wuri Allah ta'ala ya ce tsoron Allah sababi ne da zai sa ka zama masoyin Allah. Wallahu waliyul muttaqina. Allah shine majibincin lamarin masu tsoronsa. A wani wuri Allah maɗaukakin sarki ya ce in kana so ya kasance tare da kai a koyaushe, ka zama mai tsoronsa. Inna Allah ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinuna. A wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan dai ka ji tsoronsa, dukkanin zunubanka zai yafe maka, zai kankare maka dukkanin matsalolinka, zai baka mafita ta inda kake tsammani da ta inda baka tsammani. Ya ayyuhal ladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Ashe Ubangiji ta'ala yana tallata mana cewa mu ji tsoronsa, yana tallata mana mu sake yi wa imanin mu garan bawul da sabis, mu sake duba mu'amalar mu, mu sake duba yaya abubuwa suke tafiya dangane da Ubangijinmu, yaya abubuwa suke tafiya dangane da sauran al'umma da muke rayuwa da su. Kai, Ubangiji ta'ala ya faɗi falala ta tsoronsa da alkhairi da mutum zai samu, kamar yadda Uthaymin ya yi wata.